Auren sha'awa na uku. Tun da suka bar tashar Unguwa Uku, ba su zame ko ina ba sai gidan su Zubaina da ke Lamiɗo Crescent, Kano. Sambo ya angame baki yana mamaki, ashe Zubaina da yake rainawa a waya, yana tunanin wata 'yar ƙaramar ƙaruwa ce suka basa, ashe diyar manyan mutane ce. Ya ga gidansu ma keke, an zuba naira wajen ƙera wannan gida. Gidan an raba shi kashi huɗu, kowanne sashi gida ne mai zaman kanshi, ga 'yan aiki suna kai da komowa. Da shigarsu aka buɗe masu ƙofa ana gaishe su. A nan Zubaina ke sanar da 'yan aiki cewa wannan ɗan uwanta ne ya zo ziyara. Nan suka ƙara girmama shi. Zubaina ta nufi ɗaya daga cikin gidajen da ke harabar gidan. Sambo na biye da ita a baya. Zubaina ta sa makulli ta buɗe ƙofar gidan suka shiga ciki. A cikin falon ne Sambo ya ga abin da ya ruɗa shi. Falon ya sa ruwa. A bangon akwai hoton wani mutum zai kai kimanin shekara 60 da ɗoriya. A gefen hoton kuma ga hoton Zubaina nan. Ina tunanin wancan shine mahaifinta. Gaskiya Sambo ya ƙiyasta zuciyarsa. Suka zauna cikin falon nan aka kawo masa abin sha da abinci kala-kala. Sai da suka ci suka ƙoshi. Sannan Zubaina ta ja Sambo cikin ɗakin kwananta. Wai, a nan ma Sambo ya galon-galon kayan alatu amma bai tabbatar da me ake nufi da kayan alatu ba. Sai da ya waigo bayan shi ya ga Zubaina sai ziɓiɗir tikiɗir tana kallonsa. Shuuu! Haka Sambo ya ji sautin ɗaukewar wutar NEPA a cikin kansa. Ya ƙura mata Zubaina ido. Ba ƙyaftawa ya faro daga dogayen tsirarun ƙafafuwanta. Ga su farare sun sha mai. Ya zo ta kan cinya masu kauri, ƙugun nan ma'abocin faɗi. Wasu ya sha aski fes-fes wayyo da yake 'yan fulanin nan a tsaye kan 'yan fulanin nan kamar yasan jariri. Sai Sambo ya kai hannaye ya taɓa su, ya taɓa zarmalonsa. Fuskarsa kuwa ba a cewa kome. Tafti zinare kyau kenan malam. Idanuwanta farare ƙal kamar ƙwan fitilan nan. Kwana za ka yi kana kallo ne? Kwana za ka yi kana kallo ne ko kuma za ka yi kamar yadda na yi ne? Ni ma in ga naka ƙirar. Zubaina ta tambaya. Sambo ya ce, "Hmm." A wai sai ya fara ƙwale kaya da gudu. Yana kammala hidda su, Zubaina ta faɗo jikin. Suka hafa kan lunsumemiyar katifan nan. Sambo ya ƙosa ya taɓa wannan fararen 'yan fulani. Don haka bai jira komai ba, ya fara sarrafa su kamar zai taso ruwan ciki. Zubaina dama 'yan fulanin ta kaikai suke mata, sai ta fara nishi tana wash. Sambo na masa su yana sarrafa su. Can ya kai ya fara sha mata labbo. Can suka fara sarrafa juna suna makansu shan minti. Suka fara musanyen yawu habba. Ana nan dai sun ɓata lokaci haka yana sarrafa 'yan fulaninta kuma suna shan minti. Sannan fa sai ya kai ga kogon daɗin nan ma'abocin uwa tamkar agwaluma. Sambo ya ji kogon daɗin nan caɓal-caɓal ya haɗiye yawu makwat. Zubaina ta ce, "Ya aka yi ne?" Sambo ya ce, Ruwan kogonki ne nake son in ɗanɗana." Zubaina ta ƙara gyarawa, shi kuma ya gangara cikin kogin daɗin nan. Yana tafiya yana sambatun jikin. A haka ya ƙarasa kan gusun nan. Wani ƙamshin ni'ima da ke fitowa daga cikin kogon Zubaina ya doke shi a hanci. Sambo ya shaƙi ƙamshin nan ya ce, "Ah!" Nan ya fara sarrafawa yana ɗan ya fara shan minti kamar wanda ya samu madara. Zubaina ta ji ɗuminsa a kogonta. Hakan ya sa ta gansare tare da gyarawa domin yadda take jin abun yana kai mata har ƙwaƙwalwa. Haka Sambo ya ci gaba da sha mata 'yan fulani yana sarrafawa sannan kuma yana sha mata kogon daɗi. Can Zubaina ta yi ɗan siririn ihu sai ga wani farin ruwa kamar madara yana gangarowa. Sambo sanda ya shanye ruwan nan tas sannan ya aje kan Zubaina ya auna zarmalon nan ya saita shi sannan ya nusa mata caƙal wayyo. Ta sake wani ɗan ƙaramin ihu ta ɗago ƙugun nan sama malam suka haɗe da ƙugun Sambo. Haka suka ci gaba da gwazo yana bubbugawa da ƙarfi zufa na karyo masa. Kogon Zubaina akwai maiƙo sosai domin zarmalon Sambo gaba ɗaya wucewa take zulub-zulub kamar an saka man gyaɗa cikin gusun nan.
Haka dai suka sai sautin maiƙon nan mai ba da cakal cakal. Haba malam, yana yi mata abin da take so ana haka sai Sambo ya ce wuuu, sai ga ruwan madara zut-zut cikin gosun nan. Domin wannan madaran ne ya jefa ta cikin duniyar daɗi. Gashi nan kogon tasu keke ta ce wayyo, sai ruwa mai maiƙo ya fara gangarowa. Sambo ya gefe likis cikin Zubaina suna mai da numfashin daɗi. Bayan sun huta Sambo ya rungume ta ya ce Zubaina, ba ki kai ni wajen su Umma ba dai. Mun gaisa ba fa har yanzu gashi ta zo har cikin gidan nan. Gashi na zo har cikin gidan nan na ci gosu. Ta yi murmushi sannan ta ce akwai abin da ban gaya maka ba game da ni, ni matar aure ce. Ai nan gidan mijina ne. Sambo ya tashi a tsorace. Idan ya tarar da mu fa kuma ga 'yan aiki sun ga shigowar mu. Ta ce kwantar da hankalinka, mai gidan ya yi tafiya kuma ba ka ji na ce musu kai ɗan uwana ba ne? Mu uku ne matan gidan ai. Kowacce da sashinta, nan sashina ne. Babu wanda zai shigo kuma muna yin baƙi. 'Yan uwanmu suna ziyartar mu. Babu komai kuma daga kaɗaici ke damuna daga makaranta sai gida. Babu inda nake zuwa gani amarya ko 'ya'ya ban da su. Hankalin Sambo bai kwanta ba. Ya fara shiryawa yana mai da kayan shi cikin hanzari. A lokacin ya tuna cewa gasar cin gosu fa ya zo yi a garin Kano nan. Ana cikin haka sai wayar Zubaina ta yi ƙara. Ta ɗau wayar ta ga sunan babbar aminiyar ta Jamila. Salma ke kira. Ta amsa tare da faɗin kawalliya romon daɗi. Dama ina shirin kiranki ne fa. Jamila ha ba shi kenan sai ki je ki aje ni a park ina ta jira Zubaina. Zubaina ta ce wallahi ba haka ba ne. Zarmalu na samu mai shegen daɗi nake morewa. Jamila ta ce amma dai an irin aka ta samu tare muke shanawa. Shine kika share ni ko? Zubaina ta ce a'a ba haka ba ne. Baƙo ne daga wani gari ya zo. Shine na fara jiyar da shi. Jamila ta ce to na ji ɗin amma ni dai baki kyauta min ba. Zubaina haba ke kin san dole ki ɗanɗana min zarmalun nan fa Jamila. Gobe ma wajen shi zaki ki wuni ƙawata. Jamila ta ce wallahi za mu haɗu da ke. Za ki sani ni da za ki zagaye dan kin yi baƙo ko?